A game da ziyarar aiki da shugaba Muhammad Bazoum ya kai a Amerika domin halartar zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77, a iya cewa wata gagarumar nasara ce ta fuskar diflomasiya ga jamhuriyar Nijar. A cikin wata makala da manazarci Kosai Sanda ya rubuta tun a watan Disamban shekara 2020, inda yake magana kan ƙarfin ƙwazo da himma da ke ga shugaba Muhammad Bazoum, sannan yana a matsayin ɗan takarar jam'iyyar siyasa ta PNDS tarayya. Manazarcin ya faɗi cewa shi fa Bazoum gogaggen ɗan siyasa ne kan al'amuran da suka jibinci ci gaban ƙasa, walau a ciki da wajen ƙasa baki ɗaya. Kasancewar wanda ya sani kuma aka san shi ne ya gabata a gaban al'ummar Nijar domin neman samun nasarar lashe kujerar shugabancin ƙasa a dimokuraɗiyyance, saboda babu shakka zai yi amfani da ɗimbin alaƙoƙin da ya samu, musamman a lokutan da ya yi aiki a ma'aikatar ministan harkokin wajen ƙasar a lokuta daban-daban. Domin yin haka zai jayo saka ɗimbin jari da suka wajaba don bunƙasa da haɓaka tattalin arzikin Nijar tare da tabbatar da kiyaye muradun ƙasarsa ta hanyar amfani da irin tasa ƙwarewa. Sai gashi a yau, tarihi ya tabbatar da wannan nazari daidai da irin yadda ɗan uwanmu Kosai Sanda ya rubuta shi tun kafin Bazoum ya zama shugaban ƙasar mu ta Nijar. Hakika gashi a yau, kusan kwanaki 10 kenan da shugaba Muhammad Bazoum ke ziyara a ƙasar Amurka, wadda kuma a can ne hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya yi wannan tahiya ne tare da wasu ministoci da manyan jami'an gwamnatin jamhuriyar Nijar. Ko baya ga halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77, shugaba Muhammad Bazoum ya jagoranci ganawar diflomasiya da dama don neman martabar da muradun ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. A haka ne shugaban ƙasar ya gana da wakilan ƙasashe masu abokantaka da ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, masu saka jari masu zaman kansu, daraktocin banki, masu kula da asusun bayar da tallafi, masu kula da gidauniyoyi na agaji da dai sauransu. Shugaban ƙasar ya kuma tattauna da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, da shugaban gwamnatin Jamus Scholz, da Pedro Sanchez, Firaministan ƙasar Spain, da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, da Alice Albright, shugabar Millennium Challenge, da shugabannin gidauniyar Bill Gates da mai ɗakinsa Melinda Bill Gates, da manja janar Ahmed Nasser Raisi, shugaban Interpol, ƙungiyar 'yan sanda ta duniya, da ministan harkokin wajen masarautar Emira Sheikh Shakhbout bin Nahyan, da shugaban hukumar tarayyar Afirka Malam Musa Faki. Bugu da ƙari, shugaban Muhammad Bazoum ya halarci taro na musamman na ƙungiyar ECOWAS CEDEAO da aka gudanar kan halin da ake ciki a ƙasar Mali da Gine. A yan jerin wannan ganawar ta diflomasiya, an tattauna batutuwan da suka shafi ilimi, musamman makarantun yara mata, da batun sauyin yanayi da suka hada da makamashi da tsaro a yankin Sahel, da yaduwar al'umma, dangantaka tsakanin ƙasarmu da wasu ƙasashe abokai, da kuma batun ayyukan raya ƙasa. Jimillar waɗannan tarurrukan diflomasiya ba wai kawai sun ba da damar ɗaukaka martabar jamhuriyar Nijar ba kawai, har ma sun ƙunshi tara kuɗaɗe da kayan aiki masu yawa don tabbatar da gagarumin shirin sake raya ƙasa na uku da ake ce ma Renaissance Turwa. A ƙarshe, shugaban ƙasar ya yi hira da gidan rediyo RFI da kuma kafafen yada labarai na France 24 kan al'amuran yau da kullum, ciki har da batun tsaro a yankin Sahel. An karrama jamhuriyar Nijar sakamakon matsayi mai girman daraja da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yana da tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar Isuhu Muhammadu domin jagorantar babban kwamitin tsaro a yankin Sahel. Haka zalika, an gudanar da wani babban taron manema labarai da ministan harkokin wajen ƙasar Hassoumi Massaoudou yayi don ƙara wayar da kanuwa al'ummar ƙasa kan muhimman nasarorin da aka samu a wannan tafiya ta diflomasiya da ta ɗauki tsawon gwamman kwanaki ana yin ta.